Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri da kuke kallon mu a channels ɗinmu na Salinga Pi Network da Facebook da TikTok da kuma dukkanin sauran inda kuke kallon mu, musamman ma masu kallon mu a talabijin na Zango TV da suke gabatar da shirye-shiryen su a ƙasar Ghana ta satellite, wanda Bala Salisu Mai Kankan yake jagoranta wannan gida. To, ina muku fatan alkhairi. A cikin videos ɗinmu da ya gabata, na jin wancan mako, na habarta muku cewa Mahadi ya bayyana. In ba ku manta ba, har na kawo muku bidiyon wani bawan Allah a cikin wannan shiri ɗin. Har na ce amma sauran bayanai, in Allah ya so ya yarda, za ku ji a cikin waɗansu shirye-shiryen namu. To, in Allah ya so ya yarda kuwa, lokaci ya yi da za mu ji fashin baƙi dangane da wancan bidiyo ɗina da ainihin na yi muku bayani. Muna tare da Imam Mahadi, amma fa ba wai Mahadin da nake magana ba, dai wani ce la Mahadin da kanshi. To, Imam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za gaskiya. Da ai gara yi sauri ba kai zai ce to eh wanda zai ce a to ya ce mana Mahadi, to kuma ga Mahadin a studio. Ina fata ka shigo lafiya.
Na'am, alhamdulillah.
Ya ayyuka, ya jama'a?
Alhamdulillah, mun gode.
To, masha Allah. Kamar yadda na yi bayani a wani bidiyo ɗina, na sanar da masu kallon mu cewa Mahadi ya bayyana, sai na sa question mark. An na nuna wani bidiyo na wani bawan Allah wanda yake yana da abubuwa na al'ajabi da ban mamaki, wanda yake kuma ya kawo kuma yana ƙara kawowa ma ainihin mutane wasu irin ci gaba, wanda yake ku da kuke mu'amala da shi da makamantansu, to ku ne za ku yi mutane fashin baƙi da bayanai yaya mu'amalarsa yake, me yasa ake tunanin cewa shine Mahadi.
Na'am.
Na'am.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
A masu sauraron mu, ni mutum ne mai matuƙar bincike. So kuma sunana Imamul Mahadi, wannan ya sa ni ko da yaushe nake yawan bincike akan ko ni ne Mahadin ko kuma akwai wani bayan ni. To, na kasance ina yawaita bincike. To, a cikin bincike na sai Allah ya haɗa ni da, ban san ma wannan bawan Allah yana bibiye da ni ba, saboda ni mutum ne mai yawan waƙa. Nakan yi waƙa musamman na yabon manzon Allah haka, sai in ɗan ɗaura a intanet haka. To, yana bibiya ta, sai ya fara tura min saƙonni, saƙonni na sirri. To, ina bi, in na karanta wasu saƙonnin sai in duba in gani, sai in ga abin da ya faɗa min yayi daidai da abin da na bincika na samu. To, sai abin ma ya fara bani tsoro, saboda yanayin an ce Mahadi, mafi yawan mutane akan tsorata, saboda an san wani abu ne da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai. To, a cikin binciken da na yi, mafi abin da ya ɗauki hankalina shine wasu alamomi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa za su tabbata akan shi bawan Allah da zai zama shine Mahadin.
Kamar wasu alamomi ne?
Kamar akwai black mole a ƙafan shi. Wato wani, me za mu ce black mole, kaman wani tabo na Baƙin tabo na halitta.
Wani tabo ne.
Ba ciwo Na'am, wanda aka haifi mutum da shi.
wanda aka haifi mutum da shi.
Wannan ya nuna a ƙafan shi, tabbas na gani, wanda zan iya nunawa kowa haka ya gani haka. That is number one. Sannan secondly, ya zo da wani irin tsari, kamar tun da kace muna cikin web 3 yanzu, ya zo da wani tsari na technology wanda yake kama da za a iya transforming ɗin Alƙur'ani into a movie. Bi ma'ana, kamar yadda ake fassara ma mutane Ƙur'ani suna kallo yanzu, ina ga akwai wasu daga cikin surori da aka yi musu, aka yi su kamar fim ɗinsu, yawwa. To, shi gaba ɗaya Ƙur'anin yake juyawa. Eh, ya yi wata na ƙul huwallahu, yanda yake faɗan yanda ƙul huwallahu take daga samuwar halitta da sauransu. To, abin sai yana kwance min ƙwaƙwalwa sosai. To, wannan yasa na ce lallai lallai ina daɗa bincike, ina kyautata zaton shi ne, sannan kuma ina daɗa faɗaɗa bincike na.
Wani irin ci gaba ne kake ganin kuma yake kama al'ummar duniya ta ɓangaren shi wannan web3 ɗin bayan wancan batun Ƙur'ani?
To, ya ka na ga na haɗu da shi a wasu abubuwa da suka shafi tsarin rayuwa na sana'o'i. Kamar a employment, wanda shine abin da ya fi damun mu yanzu a kan Rashin aikin yi game da economy.
Rashin aikin yi.
Yana da wasu tsare-tsare waɗanda gaskiya za su na yake faɗa min cewa, dan ina yin chatting da shi ne. Nakan yi chatting ɗin shi wani lokaci.
Da wani yare kuke magana?
Muna yi da Hausa, muna yi da Turanci. Dan ya ce min shi ɗan Najeriya ne, amma shi yana zama a Turkey, Istanbul kenan. Eh, iyayen shi amma asali 'yan Najeriya ne. So ya kawo tsari na Akwai tsari kuma na educational reform, yanda za a tsara. In ka ji educational reform ɗin, wanda zan iya sharing wataƙila da kai, zaka karanta ka ga yadda ya tsara za a tasar da yaro cikin ilimi da yanda zai yi mu'amala da yarurruka daban-daban, kusan yare aƙalla a ce bakwai zuwa takwas na Afirka. Zai yi uniting ɗin Afirka gaba ɗaya. Sannan kuma zai samar ma matasa aikin yi, wanda kusan shi abin da yake jefa su Abubuwa marasa kyau.
cikin wasu abubuwa marasa kyau.
Akwai tsare-tsaren da suna nan, zan yi sharing ɗinsu da kai.
Bayan ga wancan shi birthmark na baƙin abun nan, a siffofin Mahadi, wanne ne kuma kake ganin shi wancan mutumin yana da shi?
Sannan akwai tambari wanda a tarihi ake ce mana kamar tambarin annabta ne a kafaɗan ɗan adam, shi ma yana da shi.
Da shi aka haife shi.
Da shi aka haife shi. Sannan a sunan da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda zai zo ɗin zai zo da irin sunan shi, da irin sunan shi, da irin sunan mahaifiyarsa, da irin sunan mahaifin shi. Shi kansa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa. Kuma shi ma wannan bawan Allah sai ya faɗa min cewa sunansa shi Muhammad Mubarak. So kaga wannan sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan sunan mahaifin shi Abubakar, ana ce mishi Abubakar Sufi. To sai ya ce min ai sunan Abubakar asali ana yin inkiya ne ma Sayyidina Abubakar, amma ba shi ne sunansa ba. Shi asalin sunansa Abdullahi bin Abi Quhafa. So kaga Abdullahi sunan mahaifin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan sunan mahaifiyarsa kuma Hajiya Aminatu. So kaga wannan
Ita wayannan compatibility din zaka iya cewa eh akwai.
Eh, akwai alamun Na'am.
percentage. More percentage akan Da makamantan su.
Na'am.
Bayan wayancan abubuwa, akwai wasu abubuwa ne na al'ajabi wanda yake tunda kai kana mu'amala da shi, wanda kake gani eh lalle ya tabbata bawan Allah nan zai iya amsa wannan.
To maganganunsa gaskiya, irin maganganun da nake ji daga bakin shi sun saɓa da ordinary mutane magana. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, na samu yana wani irin karatu wanda ni ina na yi karatu ɗan daidai gwargwadon abin da na yi, amma karatun shi sai yana kwance yana kwance.
Wani irin karatu?
Karatu dai normal karatu da ka sani, amma ba irin wanda ka saba ji ba. Zaka ga yanzu kaman Qur'ani, misali fassaran Qur'ani, yanda kai zaka ɗauki baƙin ka fassara shi daban da yanda zai fassara shi, sannan zai convince nashi, zai convincing ɗinka akan cewa nashin daidai ne haka, Eh, daidai ne haka yake.
daidai.
Wannan abun ya bani mamaki matuƙar bayarwa.
To kuma da ya tashi fitowa sai ya fito a Web3. Waƴansu abubuwa ne kake gani bayan investment da makamantansu, da yadda za a wayar da za a tasar da yara tun suna ƙanana su yi karatu? Web3 yana da faɗi wanda yake har yanzu yana buɗewa ne, kamar yadda malamai suka ce Allah ya ce zai ci gaba da halittar abin da ma ba ku sani ba. Web3 kenan. Tunda har yanzu yana ta expanding ne. Ba wanda ya san ƙarshen sai Allah. Waƴansu abubuwa ne wanda zaka iya ƙara mana dangane da abin da kake gani na ilimin Web3 wanda shi wannan bawan Allah ya
Ya ce min yana da tsarin ƙirƙire-ƙirƙire. A cikin ƙirƙire-ƙirƙiren su ne technology kenan. Yana da tsarin ƙirƙire-ƙirƙire, irin abubuwan da ɗan adam yake da shi na baiwa ya ƙirƙira. Ya ce yana da wannan irin tsarin wanda yake son ya kawo ma mutane lalle lalle. Akwai waɗanda suke da skills, su ba aikin gwamnati ko kamfani suka dogara da shi ba, suna da kaman wani baiwa na ƙirƙira wani abu, amma ba su da dama, ba su samu damar yanda Ba su samu opportunity yanda za su yi su aiwatar da abun ba.
Ba su da wannan opportunity.
Wani zaka samu abun na nan a cikin ƙwaƙwalwan shi kuma ya daɗe da shi, yana neman dama ne ya za a ba shi dama ya zo ya aikata. Ya ce min yana da wannan irin tsarin, yana son lalle lalle ya ba ma kowa dama, waɗanda suke da baiwan wani abu da za su zo su yi. Akwai wannan tsarin da ya tsara musu.
A ina ne zai fi mai da hankali, tunda ya ce shi ɗan Afirka ne, ɗan Najeriya? Zai fi mai da hankali a can Istanbul inda yake ne, ko a'a zai mai da hankali gida?
Ya ce min shi na duniya ne gaba ɗaya.
Au, to.
Shi na duniya ne gaba ɗaya, amma abubuwan shi da zai fara appearance ɗinsa, idan ya yi appearing, zai fara daga gida ne.
Na'am. Najeriya kenan.
Eh, Najeriya kenan. Kamar yadda Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani ya ce masa ko fara daga gida. Ya ce to shi ma daga gida zai fara wasu abubuwan, zai fara wasu activities ɗinsa daga gida. Ya ce sannan kuma zai tunkari ɓangaren Turawa can.
Yanzu idan muka duba, in har mutum yana so a san shi ko kuma wani abu da yake ƙoƙarin ya bayyana ma duniya, guda guri ɗaya ne wanda mafi sauƙi shine social media. Ban san wani shirye-shirye kuke ba domin mutane in ya fito a san wannan bawan Allah ya fito.
Na'am, to dalilin da yasa ni kaina da ka kira ni, kuka kira ni cewa kun ga wani abu gashi gashi gashi, na ce to bari in amsa.
Irin wannan ina ga zan samu dama watakila ni kaina in ƙirƙiri ire-iren waɗannan zaman a wasu wurare, saboda the more ne ina samun informations, the more kuma ni ina daɗa bayar ma mutane. So zan ƙirƙiri irin waɗannan zaman ba lokaci ɗaya ba, ba lokaci biyu ba, saboda ni ina kwaɗayin abun da zai zo daga gare shi na alkhairi. Mutanenmu na farko in create musu awareness, wanda shine faɗakarwa, sannan in ba su farkarwa. Ya kamata mu farka, dan abubuwa da yawa suna zuwa na ci gaba irin wannan, ba ta ɓangaren ma shi ba haka, ta ɓangarori da yawa. Turawa sukan turo ko Larabawa a turo wasu abubuwa na ci gaba, mutanen mu ba su sani ba.
Eh, bai ma zuwa.
Ba yawa wani Na'am, wani baya zuwa, wani kuma mutanen mu ne ba su sani ba, bare su je su yi ko applying ko wani abu.
sai a dakile.
To duk abin da na samu na information zan dinga ƙarowa ina wayar ma mutanen mu kai, saboda duk abin da zai zo na ci gaba ya zama na mu ne muka fara samu, tunda abin namu.
Imam Mahdi, shi wannan Mahdi, kamar da a farkon gabatarwa kai ma ka faɗa cewa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wani zai bayyana da makamantansu. To kaga za mu iya danganta bayanin nan da addini. A Imam Mahdi, ban san ko ka shirya ma ƙalubale da za ka iya fuskanta, saboda shi wannan batu za mu cewa kai tsaye ya shafi addini ne, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa ko wanda zai bayyana ɗin, Mahdi da ainihin makamantansu, kamar yadda kai ma ka faɗa. Ban san ko ka shirya ma ƙalubalen da za a tunkare ka da shi ba.
Eh, to ba ni nawa information ne. Shi da ya zo shi ya riga da ya shirya.
Yawwa, ya
shirya. Ya riga da ya shirya ma kowane irin ƙalubale, saboda akwai wasu muryoyi da ya turo min na fuskantar malaman addinai, ba ma addini ɗaya ba. So duk ya ba su wasu gurare da za su je su yi binciken su, su duba su gani abin da yake claiming, za mu ce shin daidai ne, shin in akwai wani ƙarin tambaya da suke so, kuma akwai wasu kafofi na bincike da za su ƙara su. Kuma binciken, kamar yadda ni kaina nake yi, kowa is free. Yanzu duniya ce, kamar yadda ka faɗa, web 3, wanda komai baya ɓoye, abubuwa ne a bayyane suke. In akwai abin da mutum ke son ƙarin bayani, nan da nan kawai zai iya.
Kuma ka ce yana jin Hausa?
Eh, yana jin Hausa.
To, ina fata in ya kalli wannan bidiyo, ina so in zama mutum na farko da zan fara maka tambayoyi, don ni ba na jin Turanci, ina jin Hausa ne.
Na'am.
Ina so in zama mutum na farko da zan fara maka tambayoyi akan kasancewanka Mahadi. Allah sa wannan saƙon ya ishe shi.
Isa gare shi, na'am.
Yes. To a ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga al'ummar mu akan Web3 gaskiya ne kuma guri ne na ilimi? Yanzu ba a ɓoye ilimi. In ma ka ɓoye, kana aikin shirme ne kawai. Wani kira za ka yi ga ainihin mutanen, musamman matasa na arewacin Najeriya, mu nemi ilimin wannan Web3 ɗin?
Na'am, gaskiya abin da ma muka rasa kenan. Ilimin boko baya hana ilimin Web3. Ilimin addini bai hana ilimin Web3. Shi ilimin Web3 abu ne da ya zo da abubuwa da yawa. Ya zo da abubuwa da yawa kamar yadda ka faɗa, a ciki akwai ilimin addini, akwai ilimin rayuwa. So ilimin rayuwa kuma kullum abu ci gaba yake da canzawa, saboda al'umma tana canzawa saboda ƙaruwan yawa yawanta. In ka lura, ɗabi'ar da ka sani yau ma za ka iya gani an jima ba ita ba ce. Kuma akwai wasu abubuwa nake zato da ko in ce na karanta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisai, akwai hadisin da ya ce a cikin hadisin nan, hadisin gashi nan, sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wanda ya tsawon rai, yake gaya masa habbansa, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kasiran." Wannan kalmar zan iya fassara ta da cewa duk wanda ya tsawon rai a cikin ku zai ga abubuwa na keta al'ada. So kuma alƙawari ne na Web3, dama ita ta zo da abin da ka kwana da shi yau ba lallai ne da shi zaka tashi ba. So ina kira ga 'yan uwana musulmai da 'yan uwana Kirista, waɗanda mu ne muke yanzu rayuwa a Najeriya, da sauran ma waɗanda suke da sauran addinai, cewa mutane mu tashi da neman ilimin zamani. Shine Web3 ɗin da muke magana. Bayan ilimin mu na addini, a wannan Web3 ɗin ya haɗa da ilimin mu na addini da ilimin mu na zamanin da ilimi na rayuwa. So kaman zan iya cewa ɗalabul ilmi dama an ce faridatun ko ala kulli muslimin. Neman ilimi abu ne da ya zama farilla wa dukkan musulmi. To ba musulmi kaɗai ba, inda mutum kana Najeriya, kana kuma rayuwa, kuma kai ɗan Afirka ne, to lallai lallai ka dinga neman ilimi kuma ka dinga bincike ko da yaushe. Wannan zai ƙara maka kai kanka a cikin rayuwanka, zaka samu abubuwa na ci gaba da yawa. In ba haka ba, in ka tsaya za a tafi nesa a barka, kafin ka waiga kuma kaga an yi maka nisa.
Wannan gaskiya ne. A cikin shirye-shirye nakan ce Web3 cikan annabtin manzon Allah ne
sallallahu alaihi wasallam.
Diba da yadda malamai suka karantar da mu kuma suka fassara mana abin da Hausa. Akwai malamai sun karantar da mu cewa manzo Allah ya ce idan zamani ya kai alamun tashin kiyama, abubuwa za su zama fast. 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 To idan ka duba Web3 ya kawo abubuwa da da in za ka yi shi a shekara ɗaya ne, yanzu a cikin minti 1 ma za ka yi su. Kaga wancan cikon annabtan manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da sauransu. Kuma ga ma wani ma yanzu da ka kawo yanzu, duk wanda Allah ya bashi tsawon rai, to zai ga abubuwa wanda ya saba ma al'ada. To kaga wancan duka cikon annabtan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In muka bibi bayanan manzo din ga masu bin addinin musulunci kenan, ban san ɓangaren masu bin Almasihu tunda su ba su yarda da Muhammadu ba, amma sun yarda da Isa alaihi salam. To amma ina magana da masu bin Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ni ina ciki. To ina ƙara tabbatar wa mutane cewa Web3 cikon annabta ne, saboda in ka tsaya ka kalli abin da yake Web3 gaba ɗaya, duk bayanan da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi, sai dai kila ko hankalinka bai kai karanta ba. Amma ni yanda malaman suke karantar da mu, to ni na yi imani cikon manzon Allah ne Web3 Annabtarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu yi ƙoƙari mu riƙe kuma mu yawaita bincike, mu yawaita karatu, dan kalma ma ta farko a cikin littafin Alkur'ani shine mene? Yi karatu.
Iqra, na'am.
To kaga kuwa tunda aka ce maka kai karatu, to an buɗe maka hanya.
Tabbas, tabbas, haka.
To Imam Mahdi, Allah ya saka maka da alkhairi. Gaskiya na ji daɗin dama bidiyon ka na gani da wasu bayanai wanda yake nima ya ɗan shige mun. Ne ce kai ka zo studio mu zauna kai mutane bayani. To alhamdulillah, yanzu na yi gamsu da bayanin ka, kuma abu ɗaya rage, ran da za mu zauna shi ma da wancan, idan za mu tafi Istanbul ne to, in kuma zai shigo Najeriya ne to, duka dai ɗaya.
Insha Allah kuma zan isar da saƙonku zuwa gare shi, tunda ko da yake dai kamar yadda muka faɗa ne, abun ba wani wahala yanzu. Muna yi ma ba mamaki ana gani
Yawwa, ko daga can ma yana iya za mu iya bayani, ko kuma in ma ya kama mu tafi ne, za mu iya shiga jirgi mu tafi, in kuma ya kama ya zo ne ya shigo, tunda ai ƙasar Najeriya ƙasar ce, mu gan shi da
Na yi farin cikin zuwa Salinga sosai, na yi farin cikin zuwa dan ni ma ina ganin shirye-shiryen ku da yawa.
Allahu akbar. To ita ma gashi ka zo studio ɗin mu.
To alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai da gaske, muna fata Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Masha Allah.
Amin, amin.
Masu kallon mu, a madadin injiniya ɗinmu da ya haɗa mu da ku, wato Abdulrashid Rabiu Rigasa, Salisu Umar da na shina gabatar da ke cewa ci gaba da kallon programs ɗinmu a kowane channels da kuke iya gani a social media. Assalamu alaikum.